Assalamu alaikum. Wato hukumar tsaro ta ƙasar Isra'il ta sanar da kashe shugaban Hamas, wato ɓangaren Al-Qassam Brigade, wato ɓangaren sojanta kenan. Ita Hamas wato ta kasu kashi biyu ne: akwai ɓangaren sojanta, akwai ɓangaren kuma siyasarta. Wanda yake shi wannan wato Izzeldin Al-Haddad shine shugaban Hamas na ɓangaren sojanta, wato ita ce Al-Qassam Brigade. Wato an kashe shi ne a ranar Juma'a, inda suka kai wani hari a inda suka ritsa da shi da matarsa da iyalinsa da kuma wasu makarabansa, inda aka kashe shi. Wato shi Izzeldin Al-Haddad ya karɓa ne daga hannun Muhammad Sinwar, wanda ke shi ma Muhammad Sinwar ya karɓa ne daga hannun 'ya'yansa, wato Yahya Sinwar. Wato sun daɗe suna gwagwarmaya. Shi wato Izzeldin Al-Haddad ana mai lakani da The Ghost, wato fatalwa. Isra'il ta ita tana neman sa ta kashe shi ruwa a jallo. Yana ɗaya daga cikin wanda suka haɗa plan ɗin wato darawa ƙasar Isra'il a October 7, a inda aka kai wa Isra'il attack a karan farko, inda aka wato gigita Isra'il, inda aka kashe Isra'il 1200. Yana ɗaya daga cikinsu. To a Izzeldin Al-Haddad, kamar da muka ce, wato yana ɗaya daga cikin founding fathers na Al-Qassam Brigade, kuma yana ɗaya daga cikin wanda suka yi gwagwarmaya a tafiyar Hamas. Kar ku manta, ita tafiyar Hamas ta faru ne tun daga 1987, a lokacin da Ahmad Yasin wato ya kafa tafiyar Islamic Resistance Movement. Ita Hamas ta fara ne da abin da ake cewa Islamic Resistance a 1987, wato 1987 aka kafa Hamas, tafiya Hamas by shi Ahmad Yasin da shi da abokinsa Dr. Abdulaziz Al-Rantasi. Dr. Abdul Al-Rantasi ya taho daga Egypt, inda suka taho da da'awar wato Muslim Brother, wato Ikhwan Muslim. Ita Hamas an asasa ta ne akan Ikhwan Muslim, saboda founding fathers ɗinta su 'yan wato Muslim Brothers ne, shi Ahmad Yasin da shi Dr. Abdulaziz Al-Rantasi. So bayan an kashe su, an kashe shi wato Ahmad Yasin a 2004, sai shi dama shi Al-Rantasi shi ne mataimakin Ahmad Yasin. A matsayin shi mataimaki sai taking over tafiyar Hamas. A shi ma bayan wata ɗaya a 2004 ɗin, wato an kashe Ahmad Yasin a 2004, aka sa Rantasi ya taking over. Shi ma bayan wata ɗaya kacal Israel ta attack ta kashe Al-Rantasi. Rantasi pediatrician ne, wato likitan wato yara ne, inda ya karatunsa a Egypt. Daga nan ne suka samo ideology ko kuma aƙidar Muslim Brothers, wato Ikhwan Muslim, wanda suka shigo da ita Palestine, wanda suka kafa tafiyar inda aka kafa Hamas kenan. So bayan Rantasi, bayan an kashe wato shi Rantasi, akwai irin su Sheikh Salah Shahada. Duk su shi kuma a wannan lokaci Sheikh Salah Shahada shi ma a tafi, shi ma kusan shine lamba uku a wannan ƙungiya. Akwai Sheikh Ahmad Yasin, akwai Dr. Abdulaziz Rantasi da kuma Sheikh Salah Shahada. Shi ma bayan an kashe Rantasi, ya yi taking over Hamas kwarya kwarya, shi ma an kashe shi. To a duk a wannan lokaci wato akwai wato Khalid Mishal, kusan shine shugaban wato Hamas na ƙasan waje wanda yake base a Qatar. Sai shi ma ya taking over kwarya-kwarya kafin aka nada wato Ismail Haniya. Ismail Haniya ya taking over, a inda ya riƙe Hamas, political wing na Hamas, da daɗewa, wato har a lokacin da aka zo aka kashe shi a 2024, a inda bayan an kashe Ismail Haniya, Yahya Sinwar, bayan an sake shi daga Israel, Yahya Sinwar ya Israel ya kusan shekara kusan 20 yana prison din Israel. Daga baya aka yi prisoner swap, aka sake shi. Daidai lokacin kuma sai aka, bayan an kashe Ismail Haniya a Iran, in kuntana, sai taking over, Yahya Sinwar ya taking over, sai ya riƙe both ɓangaren siyasa da ɓangaren soja. Shi ma aka zo aka kashe Yahya Sinwar, ba daɗe ba aka kashe shi, inda a 2024 shi kuma ɗan ƙaninsa Muhammad Sinwar sai ya taking over. Shi ma ya riƙe both abin, shi ya riƙe ɓangaren soja. To a daidai lokacin akwai su Khalid wato Alhaya. Khalid Alhaya ya daɗe yana riƙe da su. Khalid Alhaya da Khalid Mishal sun daɗe suna gwagwarmaya a tafiya Hamas, amma ɓangaren siyasar su, inda yawancinsu suna zama a Qatar, wasu kuma suna zama a wato Istanbul, wasu kuma suna zama a Dubai. So su suke jagorantar ɓangaren siyasa da diplomasiyyar tafiyar Hamas.
To wannan shi har ya kawo ga wato bayan Yahya Sinwar, bayan sai Muhammad Sinwar kanin sai taking over. Bayan an kashe Muhammad Sinwar a 2025, shi kuma Izzeldin Al-Haddad sai taking over ɓangaren soja na wato Hamas, inda aka kashe shi a ranar Juma'a da ta gabata. To yanzu ba mu san waye zai taking over ba. So ba da bayan ɓangaren siyasa ko kuma general, wasu shugabannin suna handling ɓangaren siyasa da ɓangaren soja, kamar irin su Yahya Sinwar, kamar da na ga muku ya handling ɓangaren siyasar Hamas da ɓangaren sojan Hamas. To kamar irin su Ismail Haniyeh da sauransu. To akwai kuma ɓangaren soja, ita ce ake cewa Alƙassam Brigade, wanda an asasa ta a 1992. Shi Muhammad Deif shi asasa, wato shi kirkiro wato Alƙassam Brigade, kuma shi funding ɗinta, shi ba da security structure ɗinta, kuma shi ya ƙirƙiri, da ke injiniya ne, shi ya ƙirƙiri wato wannan tunnel tunnel, kadarko kadarko na ƙarƙashin Gaza, wanda yake kilomita 5,000 wanda yake kewaye. Shi ya sa Hamas ta zama ta gagara, saboda wannan kadarko da suke ciki a ƙarƙashin Gaza, wanda ke ko an kawo attack baya shiga cikinsu. Is one of the most fortified tunnel a duniya, wanda shi Muhammad ya asasa. Ya zama the most wanted man, wanda aka fi neman sa ruwa a jallo a Israel, the man, the cat with the nine life, wato yana da rai guda tara. An neme shi an daɗe. Shi ya kafa tafiyar Alƙassam Brigade, shi ya fito da architecture na underground tunnel na ƙasar Gaza, shi ya fito da ƙera bomb a riƙa harbawa wato Israel, shi ya fito da ƙera rocket a riƙa harbawa Israel. Muhammad Deif, da cat with the nine, wanda ake cewa ana mashi rufe da shadow man, saboda yakan shi ba a ganinsa. So shi ya kafa shi wannan Alƙassam Brigade ɗin, wanda yake bayan an kashe shi a 2024 shi ma, a lokacin da shi kuma wato su Muhammad Sinwar suka take over, shi ya kawo wannan tafiya din na Alƙassam Brigade, shi Muhammad Deif. Akwai mataimakinsa Marwan Isa. Marwan Isa shine mataimakinsa duk a lokaci da aka kashe su, da Muhammad Deif da Marwan Isa, da a lokaci da aka kashe su. Wato wannan tafiya da haka ta zo har aka zo kansu Muhammad Sinwar. Daga Muhammad Sinwar shine shi Izzeldin Al-Haddad ya taking over. Wato an daɗe ana gwagwarmaya. Kar ku manta, ita Hamas an kafa ta ne a 1987, a daidai lokacin da aka yi intifada ta farko. Akwai abin da ake cewa intifada ta farko, wato uprising, wato bore na Larabawa saboda mulkin zalunci da ƙasar Isra'il take wa Palestine. Shine aka ƙirƙiro na intifada. Daidai lokacin da aka ƙirƙira Hamas aka yi intifada ta farko. Jagororin intifada ta farko su ne su Marwan Barghouti. Marwan Barghouti har yanzu yana prison, ya shafe kusan shekara 20 da wani abu yana prison da aka kama shi. Shi ma ya zama one of the most wanted, wato shine kadai wanda ake tunanin ya fito zai haɗa kan Falasɗina, wanda Isra'il har yanzu ba su sako shi ba, wanda yake zai haɗa kan Hamas, zai haɗa kan Fatah. Shi ɗan Fatah ne, shi ɗan ɓangaren wato Mahmud Abbas ne, wanda ke shine shugaban Falasɗina ƙwarya-ƙwarya na ƙasar Falasɗina yanzu, wanda ya taking over daga wato Yasser Arafat in kuntuna. To shi Marwan Barghouti su suka fito da tafiyar intifada ta farko, wato uprising, daidai kuma lokacin da an kafa Islamic Movement Resistance, wanda su Ahmad Yasin suka kafa don su challenge din Fatah. So daidai lokacin kuma an samu rahoton din cewa Israel ta so ta yi amfani da Hamas wajen ruguza Fatah a wannan lokaci. Daga baya kuma wato Hamas ta zo tafi ƙarfin Israel ɗin, wanda ke amma ainihi da Israel ta mawa don su ruguza Fatah. To akwai intifada ta farko da aka yi, to akwai kuma intifada ta biyu da aka yi a 2000, a lokacin da aka yi za a yi wato Abraham, wato Oslo Accord, lokacin da za a samu yarjejeniya tsakanin Israel wato da ƙasar wato Palestine. Wannan shine Oslo Accord, wanda intifada ta biyu ta ruguza ta. Akwai Nakba. Ita kuma Nakba lokacin an yi ta ne a lokacin da aka kafa ƙasar Israel a 1948, inda wato aka yi ƙasashen Larabawa suka haɗa kai suka yaƙi Israel da wanda suka kafa ta. Ƙasashen Larabawa sun yaƙi kala ɗaiɗaiɗai har guda biyar saboda ƙasar Palestine, wanda ke Saudi Arabia tana ciki, Egypt na ciki, Iraki na ciki, Lebanon na ciki, Syria na ciki da sauransu. To shine ake cewa Nakba, wato bala'i da ya ifkawa Falasɗina shine Nakba, Intifada uprising, bore, intifada ta intifada ta biyu. Akwai kuma Sumud. Sumud shi kuma wato jajircewa ta inda za ku ci gaba da gwagwarmayan kwato.
Wato ƙasar ku, wanda ke dukkan su sun yi wannan gwagwarmaya ɗaya, an daɗe ana wannan gwagwarmaya.